Shin kana fahimtar darussan da muke na koyon karatun Turanci? In eh, ka yi amfani da waɗannan ƙa'idodi da muke koyarwa a waɗannan darussan koyon karatun Turanci, ka furta ko kuma ka gaya mana yadda ake furta wannan kalma. Shin za ka kira wannan kalma? A ya ce da face ne, sannan B ya ce za ka furta wannan kalma da fast ne. Misali, za ka ce first time, kamar misalin B kenan. In A kuma sai ka ce first time. Sai kuma ya ce za ka kira wannan kalma a matsayin face, ma'ana za ka ce face time. Ka yi amfani da ƙa'idodin da muka koyar a darussan koyon karatun Turanci, ka amsa ko kuma ka gaya mana wanne ne daidai daga cikin waɗannan guda uku. Sannan idan ka amsa, ka gaya mana dalilin da ya sa ka amsa ko kuma wani ƙa'ida ka bi na kiran wannan kalma a haka ɗin. Idan ko ba za ka iya amsawa ba, ko kuma ka amsa amma baka da hujja ko dalilin da za ka ce ga abun da ya sa na kira shi ko kuma na furta wannan kalma da haka. Ko kuma ma a ce gaba ɗaya kai baka san ma da akwai hanyoyi ko kuma ƙa'idodin da za ka bi wurin karatun Turanci ba. To yau dai ka sani akwai hanyoyi kuma da ƙa'idodin da ake bi wurin karatun Turanci wadda za ka same su ne da ƙa'idodinsu kamar yadda muke bi wurin karatun Hausa, ta yadda ga baƙi ga kuma wasali. Idan kana da buƙata, za ka samu darussa musamman akan wannan. Ganin waɗannan darussa za su sa ka samu foundation wurin karatun Turanci, waɗanda a wannan darussa za ka samu ƙa'idodin da za ka bi da za su fitar da kai daga ruɗani na wasula ko kuma na baƙaƙe wurin karatun Turanci. Za ka samu waɗannan ƙa'idodi a channel namu na YouTube mai suna My New Science School, a cikin playlist namu mai suna Darussan Koyon Karatun Turanci. Sai mun gan ku. Da wannan ne na ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.